Matar marigayi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wato Aisha Buhari, ta kammala iddarta kamar yadda tsohon mataimakinsa kan kafafen yada labarai, wato Bashir Ahmad, ya wallafa a shafinsa. Rahotanni a yammacin ranar Laraban nan 19 ga watan 11 na shekarar 2025 da ya wallafa a shafinsa, wato Bashir Ahmad ɗin ya tabbatar da cewar Aisha Muhammadu Buhari ta kammala iddarta kamar yadda addinin Musulunci ya tanada na tsawon wasu watanni ga duk matar da ta yi rashin mijinta. Wanda hakan yake nufin bayan kammala iddar tana da cikakken iko da kuma buɗe ƙofar ci gaba da gudanar da rayuwarta kamar yadda ta saba a baya, da ma ikon sake yin wani auren idan da buƙatar hakan kamar yadda addinin Musulunci ya tanada. A cikin bayanan da Bashir Ahmad ya wallafa, ya kuma jaddada mika ta'aziyyarsa ga ita matar tsohon shugaban ƙasar, wato Aisha Buhari, da ɗaukacin iyalansa da ma al'ummar Najeriya gabaki ɗaya. Ya roki Ubangiji ya ƙara jaddada rahama da kuma yafe wa tsohon shugaban ƙasa marigayi Muhammadu Buhari. Idan za ku iya tunawa, watannin baya da suka gabata marigayi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya rasu bayan wata jinya da yayi da har ma aka kwantar da shi a asibiti da ke ƙasar waje, daga bisani kuma Ubangiji ya karɓi rayuwarsa, wanda rasuwar tasa ta girgiza al'umma da dama tare da taɓa musu zuciya da jefa su cikin alhini da ake ta addu'ar Allah ya yi masa rahama ya sa aljanna ce makomarsa. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.